Hanya ta uku da ake amfani da could shine wajen expressing polite request. Polite request or polite question, ma'ana wajen tambayar wani ko tema wani abu ko kuma neman wani abu, za ka yi amfani da could. Ma'ana ana amfani da could wajen tambaya cikin girmamawa, shine polite question ko kuma polite request. Misali, "Could I see your book?" Idan mutane biyu, ɗaya ya ce, "Can I see your book?" Ɗaya kuma ya ce, "Could I see your book?" To wanda ya ce "Could I see your book" ya fi girmamawa, ma'ana zan iya ganin littafinka, amma shi ya faɗa cikin girmamawa saboda ya yi amfani da could. Misali na biyu, "Could you teach me English grammar? Could you teach me English grammar?" Za ka iya koyar da ni nahawun Turanci, ko za ka koyar da ni nahawun Turanci? Wannan tambayar da aka yi ita ma cikin girmamawa take nufi saboda an yi amfani da could. Misali na uku, "Could you write it for me? Could you write it for me?" Za ka rubuta min? Wannan shi ma cikin girmamawa ne. So a duk sanda kake so ka yi amfani da kai tambaya ko ka tambayi wani abu ko ka nemi a yi ma wani abu cikin girmamawa, za ka yi amfani da could, ba can ba.